To jama'a, barka da warhaka daga nan BBC. To yau shirin namu na musamman ne inda za mu kawo muku kashi na biyu na waiwaye adon tafiya akan wasu daga cikin mahimman abubuwan da suka faru a duniya a shekarar 2017 mai shirin karewa. Zan fara shirin ne daga Yemen, inda ƙungiyar agaji ta Oxfam ta ce adadin masu fama da cutar kwalara a ƙasar yanzu shine mafi girma da aka taɓa samu a wata ƙasa a cikin shekara ɗaya. Oxfam ta ce a cikin watan Yuli mutane 360,000 ne ake jin sun kamu da cutar, watanni 3 bayan annobar ta kwalara ta ɓarke a ƙasar. Yemen dai ta shafe shekaru 2 tana fama da yaƙin basasa. Gadin rahoton Halima Umar Sale, wasu hotunan za su iya tayar da hankali.
Da dama daga cikinsu sun yi tafiyar kafa ta sa'o'i domin neman magani, amma waɗanda suka yi sa'a ne kaɗai ke isa a kan lokaci. Samira ta zo nan ne daga ƙauyensu don ceto rayuwar ɗiyarta. Iyalinta sun rasa gidansu sakamakon lugudan wuta ta sama, sannan yaransu ba su da abinci, yanzu kuma ga cutar kwalara.
Inda zai yiwu da na yi mata magani, amma abin ya fi ƙarfina, lamarin da ban tsoro, yaya za mu yi?
Yunwa ta sa Samira ba ta iya shayar da ɗiyarta nono, sai dai madarar gari da ruwa mai ɗauke da kwalara. Fiye da mutane miliyan 7 a nan suna fuskantar barazanar yunwa. Kuɗin maganin kwalarar ba yawa, amma saboda rashin abinci mai gina jiki, cutar tana yi wa mutane wuyar magani. Ƙungiyoyin agaji suna yin bakin ƙoƙarinsu, amma girman matsalar yana nema ya fi ƙarfinsu. A Yemen, mutum guda na mutuwa a kowace sa'a ɗaya sakamakon cutar kwalara. Ana samun matsalar yunwa, sannan cutar kwalara na yaɗuwa. Ma'aikatan gwamnati kuma da suka hada da likitoci ba su samu albashi ba tsawon wata 10. Asibitoci na gab da mutuwa, makarantu kamar wannan sun koma cibiyoyin maganin cutar kwalara. Mutane a yankunan karkara sun fi fuskantar babbar barazana. A wannan ƙauyen shi kaɗai, mutane 20 sun mutu a wata 3. Gaskiyar lamarin kuma, mutane da yawa a ƙasar ba za su iya kaucewa cutar ba. Nan ne kaɗai wurin da ƙauyen ke samun ruwa. Mutane sun san akwai ƙwayoyin cutar kwalara a ciki, amma ba su da zaɓi, da shi suke ci gaba da dogara.
BBC ta shaida mummunan halin da 'yan cirani kusan 1,000 galibinsu 'yan Afirka ke ciki a ƙasar Libya. Ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta ce 'yan ciranin da ke son tsallaka teku domin zuwa Italiya ana tsare da su ne cikin wani mummunan yanayi. Ga dai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
An cunkusa waɗannan 'yanci rani da Turai ba ta so a wuri ɗaya cikin tsananin zafi. Sun makale a Libya, wata ƙasa da take cikin tashin hankali da ita ma ba ta ƙaunar su. Akasarinsu sun taho ne daga kudu da hamadar Sahara na Afirka. An tare wasunsu a teku, wasu kuma a doron ƙasa. Yanzu suna Tirik Asika wajen tsare mutane mafi girma a Tripoli.
I just need to go back home.
Ina son komawa gida ne kawai saboda muna cikin ukuba.
Hennessy, ɗan shekara 18 daga Sudan ta Kudu, shi ke yi wa BBC jagora. Ya taɓa zama ɗan makaranta a London na shekara 3 lokacin da mahaifinsa yake aiki a Burtaniya. Hennessy ya biya masu fataucin kuɗi domin su mayar da shi London, amma 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a Libya. Daga baya ya samu tserewa. Sun zamo tamkar bayi da 'yan bindiga ke sayarwa. Ana tilastawa wasunsu yin aikin bauta. Wasu mutane da ke da alaƙa da masu fataucin sun lakaɗawa Emmanuel duka, amma abin da ya fi mashi ciwo shine abin da ya ji suna cewa za su yi wa wasu 'yan mata biyu.
Sun shiga ɗaki na biyu, sun yi wa 'yan matan fyaɗe. Ba mu iya yin komai ba saboda ba mu da abin da za mu kare kanmu.
A waje kuma sabbin zuwa ne a gajiye, kafa ba takalmi. Kyakkyawan fata da suke da shi ya gushe yayin da masu gadin gabar teku ke sa su komawa inda suka fito. Koren fenti da aka shafa musu a kai ya nuna cewa suna biyan masu fataucin nasu kuɗi. Mutanen dai ana yi musu abin da ake yi wa shanu.
To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, inda a yau muke waiwaye adon tafiya akan wasu daga cikin mahimman abubuwan da suka faru a shekarar 2017 mai shirin bankwana. To yanzu kuma bari mu duba wasu daga cikin labaran duniyar.
Mutane akalla bakwai ne suka halaka, wasu ƙarin 100 kuma suka jikata a sakamakon fashewar wasu tankokin iskar gas a birnin Accra na Ghana a farkon watan Oktoba. Wannan shine karo na takwas a cikin shekaru 3 da ƙasar ta Ghana ta ga irin wannan bala'i. Mutane sama da 100 ne suka mutu a lamari irin wannan shekaru 2 da suka wuce. Dubban jama'a sun yi zanga-zanga a ranar 1 ga watan Oktoba a yankunan kudancin Kamaru da ke neman ɓallewa. Akalla mutane takwas ne suka mutu bayan artabu da jami'an tsaro. Masu zanga-zangar dai na korafin cewar masu amfani da Faransanci sun danne su tare da mamaye yankunansu. A shafinsa na Twitter, shugaba Paul Biya ya yi Allah wadai da tashin hankalin. A ƙarshen watan Agusta ne mai fafutukar nan kan samar da ilimin 'ya'ya mata da ta samu kyautar Nobel, Malala Yousafzai, ta tabbatar cewar ta samu gurbin ƙarin karatu a fitacciyar jami'an nan ta Oxford. Malalar mai shekaru 20, wadda kuma 'yar asalin Pakistan ce, za ta karanta kimiyyar siyasa da tattalin arziki da kuma ilimin falsafa. To a cikin watan Yuni ne aka yi gwajin ɗaya daga cikin hannayen roba na farko a duniya a wani bikin baje kolin kimiyya da aka yi a birnin Moscow na Rasha. Babban bako a wurin bikin, Nigel Ackland, wanda shine ya nuna wa mahalarta bikin yadda hannun robar ke aiki, ya ce fasahar ta canza rayuwarsa. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan wani taron baje koli ne da ya haɗa masana kimiyya da injiniyoyi daga ko'ina cikin duniya. Wannan biki ne da babban saƙo game da irin yadda kimiyya za ta iya sauya rayuwarmu da inganci. Nigel Auckland ya rasa hannunsa a wani haɗarin masana'anta a Birtaniya shekaru da yawa da suka wuce. An ba shi ɗaya daga cikin wasu hannuwan roba na farko da aka ƙirƙira a duniya. Hannun robar yana amfani da motsin jijiyoyi, yana fatan ta hanyar gwajin hannun nasa na roba zai iya faɗakar da waɗanda aka datse wasu sassan jiki kamar sa.
A halin yanzu a ko'ina cikin duniya akwai kusan mutane miliyan 20 waɗanda ba su da zarafi na samun dukkanin wani nau'i na ƙafa ko hannun roba. Dalilin da kawai ya sa na yi abin da na yi shine don a ga fasahar tare kuma da fatan cewa wani zai ganta ce, "Kai, wannan ya yi kyau, amma zan iya yin wanda ya ɗara shi."
Hannayen roba irin na Nigel ba su da araha, farashinsu zai iya kaiwa dala Amurka 31,000. Ko da dai abin kimiyya mai inganci kamar wannan ba zai iya yin komai ba, to amma dai abubuwan kimiyya na ƙara inganci a koda yaushe. A kwanan nan Nigel ya haɗa ƙarfi tare da Jami'ar Imperial College ta London, a inda injiniyoyi ke yin ƙafafu da hannuwan roba ta hanyar amfani da sababbin hanyoyin ɗab'i na 3D. Nigel yana kuma fatan wannan zai sauya rayuwar wasu mutanen a nan gaba.
To a fagen wasanni kuma, dan wasan gaban Brazil Neymar ya kafa bajinta a watan Agusta bayan ya zama dan wasan da ya fi kowa tsada a tarihi. Club ɗin Paris Saint-Germain ne ya saye shi daga Barcelona akan dala miliyan 263. Neymar ya sa hannu ne a kwantiragin shekaru 5, kuma an kiyasta cewa albashinsa zai kai dala 700,000 a kowane mako. Fitaccen ɗan tseren nan na Jamaica Usain Bolt ya yi bankwana da wasan da ya kankane a cikin shekaru 10 da suka wuce. Ya yi hakan ne a ƙarshen gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya a nan London a watan Agusta. Sai dai ya ji rauni a tserensa na ƙarshe. Amma ana ganin cewa za a jima kafin a maye gurbin bajintar da ya kafa a 2009 ta yin gudun mita 100 a cikin daƙiƙoƙi 9.58. A karan farko Najeriya za ta halarci gasar wasannin Olympics na lokacin sanyin hunturu. A cikin watan Nuwamba ne ƙungiyar matan ƙasar da ke wasan zamiyar kankara a cikin ƙaramin mota ta samu cancantar zuwa gasar da za a yi baɗi a Koriya ta Kudu. Ana yin wasannin ne akan kankara da kuma disan kankara. To kada ku manta, idan kuna son ƙarin bayani akan duk wasu labarai sai ku je shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara kuma akan duka labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato BBC Hausa. To ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.